Allahu a'lam.
Wannan ya ce shine matar shi ta haihu, yaron yana ƙarami sosai, sai ɗaya kuma ta sake samun wani ciki. Ya ce saboda jin tsoron kada yaron ya wahala, sai suka yi matsaya da shi da matar, aka je aka zubar da cikin da bai wuce wata ɗaya ba. Ya ce sai kuma gashi jini yana zuwa mata. Ya ce to menene hukuncin wancan zubar da cikin da kuma matsayin wannan jinin da yake zuwa mata?
A shi wanda ya wannan aiki da ita da an kawa duka sun sa jahilci, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya hana qatalul gilati, ya ce sai ya dubo ya ga Farisawa da Rumawa suna yi, bai cuta ma 'ya'yansu ba. Menene qatalul gilati? Wa tawul murdi, takin matar da ke shayar da mamma, da ta samu ciki ana cewa ɗa ya sha ciki ko? To ai yau inda muke akwai magani ko babu?
Akwai.
Domin an zub da wanga ciki, ka san kowane irin halitta na Allah zai baka, kaga na an yi hasara. Amma idan da kun ka zub da wannan cikin halitta ya zama ɗa, to kun yi haram. In an busa mai rai yana cikin cikin uwa ce, to kun kashe mutum. In bai zama ɗa ba, jini na ko maniyin bai sarrafa ba, to kun yi makaruhi. To kuma maganar jini, idan ciki na an ka zubar, to jinin da ka zakkuwa nifasi na. Wato abin da ake ce ma nifasi, khurujul walad min badil ummi aw khurujul haml, ko da ko da ijhali, kama yadda kun kai ga a kasai, ba haihuwa ce an kai ba. To inda ya hito wannan jinin da ka zakkuwa nifasi. Yana haihuwa. Wallahu a'lam.